الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Litinin wacce ta daidai da ranar 8 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 3 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda wannan shine darasi na 9 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 125 a cikin wannan sura mai albarka ta Ali Imran, shine kuma majalisi na 352 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 157, wanda kafin nan muna tunatarwa akan gudunmawar Sunna TV wadda ake bayarwa, kada a manta. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Na'am, wala in muttum.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah ta'ala ya ce: wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un, wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Wannan raddi ne Allah subhanahu wata'ala yake yi ga kafirai. Wani raddi ne na biyu bayan abin da ya gabata a cikin ayar da ta gabata. To wannan wani raddi ne na daban Allah ta'ala yake yi ga kafirai waɗanda suke cewa ‘yan uwansu, allazina qalu li ikhwanihim law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Waɗannan da suka cewa ‘yan uwansu inda sun zauna a gurinmu ba su fita ba, ba su tafi ba, to da ba su mutu ba kuma da ba a kashe su ba. To anan Allah subhanahu wata'ala yana maida musu martani. Sannan a ciki akwai tabbatar da zakatan muminai, akwai tabbatar da digadigan muminai, da kuma kwadaitar da su game da fita jihadi, cewa wala in qutiltum fi sabilillahi, kuma lallai idan har aka kashe ku akan hanyar Allah, aw mutum, ko kuma kuka mutu ba a wajen yaƙi ba, to la maghfiratun min Allah, to da gafara ce za ku samu daga Allah, wa rahmatun, da kuma rahama, khairu mimma tajma'un ko yajma'un, wadda tafi alkhairi fiye da abin da suke tarawa ko kuke tarawa. To anan akwai kalmomi guda biyu a cikin wannan ayar, akwai kalmomi guda biyu wanda suke da kira'o'i guda biyu. Kalma ta farko, kalmar muttum. Kalmar muttum ma'khuza ce min mata ya mutu, mata ya mutu, mata ya mutu, ya mutu yana mutuwa. Sannan muttum idan ayi wa mimun din ta farko damma, bi dammil mim, to shine take bayar da ma'anar mata ya mutu, wadda aka tsago ta daga mata ya mutu. Amma idan aka tsago ta daga mata ya matu, to sai ya zama mittum tare da yi ma mimun din kasra, bi kasril mim. Kakan ce matar rajulu, ya matur rajulu. Haka kuma kakan ce matar rajulu, ya mutur rajulu. Kowannen sa luga ce da Larabawa suke amfani da ita.
To shi ya matu babi ɗaya suke da ya khafu, asalinta mawita ya muwatu, kamar khafa ya khafu. Ita khafa ya khafu asluha khawifa ya khawafu. Kenan suna dukkaninsu suna daga babin fariha ya farahu, khawifa ya khawafu. To shi kuma wancan mata ya mutu, kamar yadda muka faɗa da farko. So mata ya mutu shine zaka kira shi da suna muttum in ka ɗauke shi daga mata ya mutu. In kuma ka ce mittum, to daga mata ya matu ne. Da aka kira'o'i ne guda biyu, kira'a ɗaya da kasara, yi wa mimun ɗin kasara, kira'a ta biyun da kuma yi wa mimun ɗin wato ainihin damma. Wanda suka karanta da kasara shine Nafi' da Hamza da Alkisa'i da Khalaf. Waɗanda kuma suka karanta da damma shine Ibn Kasir da Ibn Amir da Abu Amr da kuma Asim da Abu Ja'far da Yaqub. Sannan kalma ta biyu ita ma wadda tana da kira'o'i guda biyu ita ce khairun mimma yajma'un. Kalmar yajma'un tana da kira'o'i guda biyu, kira'a ta farko da ya'un, yajma'una, kira'a ta biyu da ta'un, tajma'un, khairun mimma tajma'un. Kira'ar jumhur sun karanta da ta'un, khairun mimma tajma'un, amma Hafs an Asim ya karanta da ya'un. Shine wanda ya karanta da ya'un, sai ya zama damirin zai koma zuwa ga mushrikai kenan. Khairun mimma yajma'un shi yafi alkhairi fiye da abin da mushrikan suke tarawa. Amma ya kace khairun mimma tajma'un, to damirin yana komawa zuwa ga su masu imani da ake magana da su. To amma abin tambaya, akwai iltifati, akwai iltifat, akwai waiwaye daga wani damiri zuwa wani damiri? Za mu ce eh, akwai. Idan mun ɗauki ƙira'ar ya'un, to an yi iltifati daga khitab zuwa kuma alghaiba, tunda da ana magana wala in muttum aw qutiltum la ila Allah. Abin nan a aya ta farko nake tambaya, wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Sai zama an yi iltifati daga damirul mukhatab, da ana magana da wanda suke gabanka. Idan har aka kashe ku a cikin hanyar Allah ko kuma kuka mutu, to tabbas akwai gafara daga Allah da kuma jin kai wanda ya fi alkhairi fiye da abin da suke ba kuke ba. Kenan akwai iltifati zuwa damirul ghaib. Amma in mun ɗauki qira'ar jumhur muka karanta da ta'un, sai zama babu iltifati a cikinsa, sai zama gaba ɗaya an karanta ne da damir na mukhatab. Sannan a cikin ayar har wa yau, ta fuskar lugar Larabci, idan ka ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfiratun min Allah, sai zama nan an samu haɗuwar rantsuwa da kuma sharaɗi a guri ɗaya. An samu haɗuwar rantsuwa da sharaɗi, domin wala in akwai lamun, wannan lamun ɗin zaka kaddara rantsuwa a gurinta. Sannan muna da in, in ɗin nan kuma shartiya ce. Kenan mun samu abubuwa guda biyu a guri ɗaya, ga rantsuwa ga sharaɗi, kuma kowanne yana buƙatar jawabi. Rantsuwa akwai buƙatar jawabul qasm, sannan akwai buƙatar jawabul qasam, sannan sharaɗi shi ma akwai buƙatar jawabu shart. To jawabin da ya zo ɗin na wane ne daga cikin biyu? Na wane ne? Za mu dan jawabi guda ɗaya ne ya zo, to za mu mayar da shi ya zama jawabin rantsuwa ko za mu mayar da shi ya zama jawabin sharaɗi? Amsar da malamai suka bayar shine ana share jawabin wanda ya zo daga ƙarshe ne. Za mu koma mu duba mu ga tsakanin rantsuwar da sharaɗin waye riga zuwa, sai mu fahimci cewa rantsuwa ita ta fara zuwa. Wala in, lamul qasmi, lamul qasami ita ta fara zuwa, sannan in ta biyo baya. Kenan rantsuwa ita ta fara zuwa, sannan sharaɗi ya biyo baya. To kenan jawabin nawa ne ne? Na rantsuwa ne. Haka Ibn Malik ya faɗa, ya ce wahzif lada ijtima'i shartin wa qasam jawaba ma akharta fahuwa maltazam. Ya ce wahzif lada ijtima'i shartin wa qasam, ka share a yayin da aka samu haɗuwar sharaɗi da rantsuwa, to ka share jawaba ma akharta, jawabin wanda ka jinkirtar, wanda ya zo daga ƙarshe, to shi za ka share jawabinsa, fahuwa multazam. Wannan kuma shine abin da ya zama dole. Kenan in an samu haɗuwar sharaɗi da rantsuwa a jumla ɗaya, to akan share jawabin wanda ya zo daga ƙarshe Wanda kuma dole ne. Kenan a nan rantsuwa ita ta fara zuwa. Kenan jawabin da muka share nawa ne? Na sharaɗi ne. Kenan shi yasa jawabin ya zo da lamaghfiratun a matsayin jawabul qasam. Lamaghfiratun sai zama jawabi ne na rantsuwa. Ita kuma wannan lamun din waqi'a ce fi jawabil qasmi. Lamaghfiratun, lamun din ta faɗo ne a jawabul qasmi. Jawabul qasam wato amsar rantsuwa, jawabin rantsuwa. Ita kuma lamun ɗin da ta zo a cikin la'in, ita za mu ajiye ta ne domin rantsuwa. Duk inda kaga wannan lamun ɗin ta zo, to ana ƙaddara rantsuwa a gurin. Shi yasa malamai suke kiranta lamul qasmi. Kenan jawabu shart a nan mahzuf ne. Idan mai tambaya ya tambaya ce, to ta yaya za a share jawabu shart alhali rukuni ne a cikin jumla? Jawabu shart rukuni ne a cikin jumla, to ta yaya za a rushe rukuni gaba ɗaya? Sai a ce saboda an samu wanda ya toshe gurinsa, shine jawabul qasmi. Tun daga jawabul qasmi ya tsaya a matsayinsa, to shi ko ba a kawo shi ba babu wani matsala. Za a buƙace shi ne inda babu jawabul qasmi, amma tunda an samu jawabul qasmi, to shi sai a haƙura da shi. Allah ta'ala ya ce wala in qultum wala in qutiltum, to lallai wallahi idan har aka kashe ku, na alkhitab din ana fuskantar da shi zuwa ga muminai. Allah ya ce idan har aka kashe ku fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, ai fil jihadi fi sabilihi, idan har aka kashe ku a cikin jihadi a cikin hanyar Allah. Sannan kuma zai iya kunsar abin da ya fi wannan faɗi, ba jihadi kaɗai wanda ake da takobi ba. Sai zama da ma'anar qutiltum fi sabilillahi fil jihadi, idan har aka kashe ku a cikin ɗaukaka kalmar Allah, a cikin hanyar Allah a wajen jihadi, ko kuma au qutiltum fi sabilillahi fil amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, ko kuma aka kashe ku akan hanyar Allah kuna ƙoƙarin horo da kyakkyawa da hana mummuna aka kashe ku, ko kuma aka kashe ku fi da'awati ila Allah, kuna kan da'awa zuwa ga Allah aka kashe ku, ko kuma aka kashe ku fi bayanin haqqi, a wajen bayanin gaskiya aka kashe ku. To duk wannan zai shiga ƙarƙashin faɗin fi sabilillah. Mutuwa a filin yaƙi, mutuwa a wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna, da mutuwa a wajen da'awa kira zuwa ga Allah, da mutuwa wato a wajen bayanin gaskiya, wadda dukkaninsu mutuwa ce wadda aka yi su fi sabilillah. Duka za su shiga ƙarƙashin fi sabilillah da Allah ya ambata, domin wato kalmar fi sabilillah ta haɗa su gaba ɗaya. Don haka da wanda aka kashe shi a wajen yaƙi, da wanda aka kashe shi a wajen da'awa ko wajen bayyana gaskiya, dukkansu sun mutu ne fi sabilillah, domin kowannensa ya mutu ne yana ƙoƙarin bawa addinin Allah kariya. Kowanne ya mutu ne yana ƙoƙarin kare addinin Allah, to kaga ya mutu ne fi sabilillah. To idan har aka kashe ku a cikin hanyar Allah, a filin yaƙi ko a filin da'awa, a gurin da'awa ko a hanyar da'awa, ko a wajen bayyana gaskiya ko wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna, Allah ya ce to la maghfiratun min Allah, to tabbas za ku samu wata irin gafara daga Allah, wa rahmatun, da kuma wani irin jinƙai, khairun, wanda shi yafi alkhairi, mimma yajma'una, fiye da abin da suke tarawa. Ma'ana khairun min ad-dunya wa ma fiha, za ku samu gafara da rahamar da tafi duniya da abin da yake cikinta. To faɗin Allah ta'ala da ya ce aw muttum, shin za mu ce abin nan ma'anarsa aw muttum fi sabilillahi sai ya zama ma'anansa wanda ya mutu a wajen jihadi, ko kuma za mu ce aw muttum mutlaqan, ko kuma wanda ya mutu a sake ba kaidi, tunda abubuwa guda biyu aka faɗi. Wala in qutiltum fi sabilillah, idan an kashe ku fi sabilillah, aw muttum, ko kuma kuka mutu. Mutuwa ta iwa a yi ta a wurin jihadi, mutum ya tafi jihadi ya mutu, kuma ta iya yiwa abin da ake nufi da ya mutu shine ya mutu ba tare da wani ne ya sababin mutuwarsa ba, ko kuma ya mutu mutuwa mutlaqan. Wanne za mu ɗauka daga ciki? Za mu ɗauki na biyun ne, an gane ko? Idan har an kashe ku a wajen ɗaukaka kalmar Allah, a wajen jihadi ko da'awa ko abin da ya kama da haka, ko kuma an kashe ku ne a kwance a ɗakunan ku, amma kuma kuna masu imani, kuna masu kiyaye dokokin Allah, to za ku samu gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala, gafara daga Allah da kuma rahamarsa. Domin inda na farkon ake nufi da Allah cewa zai wala in qutiltum aw muttum fi sabilillah, sai an gabatar da su a ce wala in qutiltum aw muttum fi sabilillah. Amma da aka ce wala in qutiltum fi sabilillah, Sannan aka biyo baya da aw mutum, ya nuna mutuwar ba ta fi sabilillahi ba, wadda aka yi ta a cikin hanyar Allah kadai ake nufi ba. Shi yasa malamai suke cewa akwai ka'ida wadda ita ce anna kulla qaidin bi shartin aw sifatin aw istisna aw ghairihi idza ta'aqqaba jumalan fa huwa a'idun ala al-kull. Suka cewa duk wani kaidi da aka same shi ta hanyar sharadi ko kuma sifa ko kuma istisna'i ko waninsa, sai ya zamo ya biyo bayan jumloli masu yawa, ƙaidin ya biyo bayan wasu jumloli, to wannan ƙaidin zai koma zuwa ga dukkanin jumlolin ne, zai koma gare su duka. To akan wannan malamai suke dan su fito maka da misali, sai su baka misali da ayan Alkur'ani, domin ƙaidin zai koma gare su duka, amma ana iya samun wani dalilin da zai zo ya cire wani daga ciki, ke wannan ban da shi, wannan ban da shi, amma asali wannan ƙaidin zai koma zuwa ga duka jimlolin da suka gabace shi. Amma ana iya samun wani dalili da zai zo ya nuni to banda wannan, banda wannan, ya cire wasu daga ciki. Amma in ba a samu ba, to ƙaidin nan zai koma zuwa ga dukkanin jimlolin da suka gabata ne. Faɗin Allah ta'ala: wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Dan an ce wallazina yarmuna almuhsanati, su kuma waɗanda suke jifar mata katangaggu, suke jifan su da zina, summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan kuma ba sa zuwa da shaidu guda huɗu, to hukuncin su shine mai fajliduhum 80 jalda, ku bulale su da bulala 80 na kazafi, haddin kazafi. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kar ku sake karɓan shaidan su har abada. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, wa ulaika humul fasiqun, kuma wa'annan su ne fasikai. To sai kaidi na istisna'i ya biyo baya bayan wa'annan jumlolin, sai aka ce illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai fa kadai waɗanda suka tuba daga bayan abin da ya faru din can, wa aslahu kuma suka gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. To ayar sai aka samu kaidi da istisna'i wanda ya biyo bayan jumloli guda uku. Mun gane jumloli guda uku da aka ambaci hukunce-hukunce guda uku a ciki. Ya biyo bayan fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun, sai kaidin ya biyo bayan su. To shin faɗin Allah ta'ala illal ladhina tabu wa aslahu zuwa ƙarshe, shin zai koma zuwa ga waɗannan jumlolin duka? Zai koma gare su duka? To abin da malamai suka ce, jumla ta farko kaidin ba zai koma zuwa gare ta ba bisa ijma'i. Malamai sun yi ijma'i cewa kaidin ba zai koma zuwa jumlan farko ba, wadda ita ce fajliduhum 80 jalda. Sannan jumla ta uku, fa ulaika humul fasiqun, shi kuma kaidin zai koma zuwa gare ta, illal ladzina tabu zai koma zuwa gare ta. Sannan jumla ta tsakiya wadda ita ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, sai aka yi saɓani, suka ce zai koma, wasu suka ce ba zai koma ba. Kenan a nan da ya ce wallazina yarmuna almuhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a, jumla ta farko ita ce me fajliduhum 80 jalda, ta biyu wala taqbalu lahum shahadatan abada, ta uku wa ulaika humul fasiqun. Kenan istisna'in ba zai koma zuwa ga jumlan farko ba. Me yasa? Saboda mai kazafi, wanda ya kazafi ko ya ce ya tuba, to haƙƙin wanda aka yi wa kazafi ne ya sa a yi masa bulala ko ya tuba. Illa lazina tabu ba za ta hana a yi masa bulala ba. Ya yi kazafi bai kawo shaidu ba, sai ya ce na tuba. Illa lazina tabu, ai Allah ya ce illa lazina tabu wa aslahu wa bai wa aslahu fa inna Allah ghafurur rahim. Sai mu ce da kai a'a, wannan illa lazina tabu din ba za ta yi amfani ba a nan wajen hana a yi maka haddi ko ka tuba, tunda haƙƙi ne na wanda aka yi wa ƙazafi, ba haƙƙin Allah ba ne a nan. Balantana dan ka tuba Allah ya yafe maka, haƙƙinsa ne, sai in shi ya ce ya yafe, amma haƙƙinsa ne sai a yi maka wannan bulalar. Kenan kaga wannan ƙaidi na ilal ladina tabu ba zai koma zuwa ga jumlar farko ba, wadda ita ce fajliduhum 80 jalda. A jumla ta biyu ita, ko in ce jumla ta uku ta ƙarshe, suka kuma sun yi ijma'i akan ƙaidin zai koma. Duk wanda ya tuba to za a cire masa wannan kalma ta fasikanci. Inda har mutum ya tuba to ba za a sake kiran shi fasiki ba, tunda ya riga ya tuba, da sun yi ijma'i babu saɓani. Amma jumla ta tsakiya Wadda ita ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, kar ku sake karɓan shaidan su har abada. To dan malamai sun yi saɓani, wasu suka ce za a karɓi shaidan sa bayan ya tuba, wasu suka ce ba za a karɓa ba. Ina ba ta fahimta. To haka ake kallon duk wani kaidi idan ya zo ya biyo bayan jumloli, to yana komawa zuwa ga jumlolin, sai an samu wani dalilin da ya hana wata jumla ta shiga ciki. Allah ya ce wala in qutiltum fi sabilillah. To a nan da Allah ya ce tabbas idan har aka kashe ku a cikin hanyar Allah, kaga kaidin fi sabilillah ya biyo bayan me? Wala in qutiltum aw muttum, kaga wannan bai shafe shi ba. Ba za mu ce aw muttum fi sabilillah ba, to da fi sabilillah an baro ta a baya kenan. Aw muttum, ko kuma kuka mutu ko a wajen yaƙi ko a wani guri wanda ba yaƙi ba, to la maghfiratun min Allah, tabbas za ku samu gafara daga Allah, wa rahmatun, da kuma rahama, khairun mimma yajma'un, wadda tafi alkhairi fiye da abin da suke tarawa. A nan Allah ta'ala yana faɗa, yana mai bayyana, yana mai mana bayani, yana mai bayyana wa muminai, yana kuma lallashinsu cewa idan suka fita daga cikin gidajensu, idan suka fita daga gidajensu, kamar da waɗancan suka faɗi cewa abin nan inda ba su fita ba ai da ba a kashe su ba. Allazina qalu, wato abin nan, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fi sabilillahi aw kanu ghuzzan. Kaga duka biyun suka hada, idan sun fita neman abinci, darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, ko kuma suna cikin halin yaƙi, sukan ci to law kanu inda na mamatu, inda sun zauna gurin mu ba su fita ba aida ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma aida ba a kashe su ba. To ana Allah sai yake bayyana cewa to da wanda ya fita yaƙin fi sabilillahi da muminin da ya fita neman abinci amma shi mumini ne mai imani, ko da ba yaƙi ba ne ya fita, to idan har aka kashe shi fi sabilillahi ga wanda ya fita ɗaukaka kalmar Allah, aw mutum, ko kuma kuka mutu a lokacin da kuka fita yin wani abu ko da ba jihadi ba ne, matuƙar ku muminai ne kuna kan ibadi, to za ku samu gafara daga Allah wacce tafi alkhairi fiye da abin da kuke tarawa ko kuma suke tarawa. Kaga wannan tasliya ne cewa in sun fita nema ko kuma sun fita jihadi fi sabilillah aka kashe su ko suka mutu, to abin da za su fuskanta gaba shi yafi alkhairi fiye da abin da suka tafi suka bari na abin da ya shafi rayuwar duniya. To waɗanda sai zama muƙabilin abin da waɗancan suka faɗa ne, laukanu inda na mamatu wa ba qutilu. To kamar ana cewa ku ƙyale su, ai in kun mutu alkhairin da za ku tarar a can yafi wanda za ku bari a baya. Ma'anansa law muttum aw qutiltum fa inna hadha laysa bi hasra. Da a ce za ku mutu a filin abin nan a wajen ɗaukaka kalmar Allah, ko kuma kuka mutu kuna masu imani, to wannan ba zai zama abin hasara ba, ba asara kuka yi ba. Su da suka tsaya suna lau lau lau, wannan shine zai zama hasaratan fi suduri, shi da abin da zai zama nadama da bakin ciki fi qulubihim, a cikin zukatansu. Amma ku mutuwar ku ba zai zai muku asara ba, ba zai zai muku nadama ba, matakar kun yi mutuwar ne a wajen ɗaukaka kalmar Allah, ko kuma kun mutu kuna masu imani. To wannan sai kasance kenan a nan da Allah ta'ala ya ce, da Allah ta'ala yake cewa wala in qutiltum fi sabilillah, kenan nan fi sabilillah muna fahimtar cewa fita jihadi, sannan yana iya ɗaukar ma'ana am aljihadu fi sabilillah bisilah, da kuma aljihadu fi sabilillah bid-da'wa wa ghairiha. Kenan kamar da muka faɗa a baya, jihadi fi sabilillah da takobi, ko jihadi fi sabilillah ta hanyar da'awa ko wa'azi ko karantarwa ko koyar da ilimi da sauransu. To duk wanda ya mutu a wannan hanyar, ko kuma ya mutu a wata hanya ta neman abinci, ko ya fita fatauci, ko ya tafi ziyara, ba wai ya tafi ɗaukaka kalmar Allah ba ne, amma kuma ya mutu yana mai imani, shine ma'ana aw mutum, bi ma'ana duna an tuqtalu fi sabilillah, kuka mutu ba tare da an kashe ku akan hanyar Allah ba, to la maghfiratu min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un, ay khairun min ad-dunya kulliha. Gafaran da za ku samu da rahama tafi a baku duniya baki ɗayanta. Domin gafaran da za ku samu daga Allah da rahama tafi a ba mutum duniya da abin da yake ciki. Bambancin da yake tsakanin maghfira da rahama, ita maghfira da ita ake kawarwa mutum makruh, al-maghfira biha zawalul makruh, da ita ake kawar maka abin da kake ki wanda baka so.
Ita kuma rahama biha husulul matlub, da ita ake samun abin da mutum yake nema. Kenan gafara ita za ta kawar maka da abin da kake jin tsoro. Sai zama ma'ananta ai annakum yahsulu lakum matlubukum, yahsulu lakum matlubakum, zai sabar muku da abin da kuke nema, sannan kuma za ku tsira daga abin da kuke jin tsoro. Gafara shine sitirce zunubi da kuma yafe shi. Rahama kuma tana hukunta kyautatawa ga wanda aka yi wa rahamar, a kuma yi masa ni'ima ya samu abin da yake so. To Allah zai haɗa maka duka biyu, ya kawar maka da abin da kake jin tsoro, ya kuma tabbatar maka da abin da kake so kake fata, in dai mutum ya mutu ne akan imani ko kuma ya mutu akan hanyar Allah. A cikin faɗin Allah ta'ala la maghfiratun min Allah, sai aka raba gafaran zuwa ga Allah. Raba gafaran zuwa ga Allah yana nuni zuwa ga girman gafarar, domin shi abu yana girmama da girman wanda ya yi shi. Misali, idan ka ce sarki ya bani kyauta, ya bambanta da ka ce wani talaka ya bani kyauta. Ka ce ai na haɗu da wani talaka ya bani kyauta, kowa zai fahimci a zuciyarsa kyautar ba wani abin a zo a gani ba ne. Amma idan ka ce na haɗu da sarki ko wani hamshaƙen mai kuɗi ya bani kyauta, to kowa zai suwaranta cikin tunaninsa kyautar mece ce, babba ce, duba da girman shi wanda ya ba da kyautar. Kaga a cikin 'yan adam ma. To idan aka ce Allah ne ya bayar da gafarar, la maghfiratun min Allah, gafaran daga Allah take, to wanda yana nuna mai girman gafarar, duba da girman wanda ya gafarar. To wannan wani abu ne da ake fahimtar sa a nan. Da haka abu yana ƙara girma da girman wanda aka raba shi zuwa gare shi. Allah ya ce la maghfiratun, za ku samu wata irin katafariyan gafara da falala, wa rahmatun, da kuma rahama, wadda khairun mimma yajma'un, tafi alkhairi fiye da abin da suke tarawa, ko kace khairun mimma tajma'un, tafi alkhairi fiye da abin da kuke tarawa ku da ake magana da ku. Kamar da Allah ta'ala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kace da falalan Allah ne da Allah zai yi musu, da rahamar su da zai lulluɓe su da ita, fa bizalika falyafrahu, da wannan ya kamata su yi farin ciki, ba wai da kyale-kyalen duniya ba. Huwa khairun mimma yajma'un, samun wannan falala ta Ubangiji da rahamarsa shi yafi alkhairi fiye da abin da suke tarawa, ma'ana shi yafi alkhairi fiye da duniya da abin da yake cikinta. A nan sai mu fahimci cewa ashe duk wanda aka kashe shi a cikin hanyar Allah ko ya mutu yana mai imani, to ya cirata ne daga alkhairin duniya zuwa ga alkhairin da ya fi, daga duniya zuwa ga abin da ya fi ta alkhairi. Ya bar duniya ne ya cira ta zuwa ga abin da ya fi duniyar da abin da yake cikin ta alkhairi. Shi yasa Allah ya ce khairun mimma yajma'un, duk abin da kuke tarawa na kyale-kyalen duniya, wannan gafaran tafi su alkhairi. Sannan muna fahimtar minnar Ubangiji game da bayinsa, kyautar Ubangiji da baiwarsa game da bayinsa, ta yadda yake lallashinsu a cikin wasu al'amurra da suke ganin su da muhimmanci. Ɗan adam yana ganin duniya da abin duniya da muhimmanci, yana kallon dukiyar da ya tara da muhimmanci, yana kallon matsayin da ya tara da ilimin da ya tara da abubuwa da ya tara na ƙyale-ƙyalen duniya, yana kallon su da matuƙar muhimmanci. Shi ya ma har baya son ya bar duniyar saboda wa'annan abubuwan da ya tara, har baya so ya barta. To idan aka ce mutum zai bar duniya, sai kaga ya shiga damuwa. Da zarar an ce mutum zai bar duniya, zai shiga damuwa, domin kowanne so yake shi a bar shi a duniya ya zauna. To waɗancan su yi musu barazana mutuwar da suka yi, inda sun zauna ai da ba su mutu ba, kaza kaza kaza. To Allah ya zo da wannan tasliyar cewa to ko da waɗanda suka mutu, ko kuma ko da ku da yanzu da ake gaya muku wannan dan kar ku fita jihadi, to idan kuka fita jihadin kuka mutu, ko kuma kuka mutu akan imanin ku aka kashe ku ko kuka mutu, to abin da za ku samu a wajen Allah ya fi alkhairi fiye da abin da kuka bari na duniya ko kuka tara na duniya. Kenan kasancewar duniyan tana da muhimmanci ga wanda suke da ita ko ga wanda suka damu da ita, aba ce mai muhimmanci. To sai aka nuna masu cewa ga wani abu da Allah zai ba su wanda ya fi ta alkhairi idan sun barta. Kenan ba su yi asara ba na barin da suka yi mata, domin sun bar wato duniyar zuwa ga abin da ya fi duniyar alkhairi. Wannan tasliya ne da kuma lallashin zukatan masu imani. Sannan akwai haɗa tsakanin gafara da rahama domin mutum ya samu cikakkiyar sa'ada, domin da gafara ne Za a kawar masa da abin da yake jin tsoro, da kuma rahama ne za a samar masa da abin da yake so. Sannan akwai nuna halaccin wato nuna fifiko tsakanin abubuwa guda biyu wanda ko haɗawa ba a yi wajen fifikonsu, amma dai saboda tunaninka yakan yi nisa wani lokaci sai a zo sai a haɗa maka su a nuna wannan ya fi wannan, duk da ka sani. Domin inda za ka danganta duniya da lahira za su misaltu? Akwai rata mai tarin yawa tsakaninsu. Da za ka haɗa duniya da lahira ba a haɗawa saboda ratan ta yi yawa. Ita duniya ƙararriya ce, lahira kuma ba ta ƙarewa. Ni'imomin lahira sun fi na duniya, ba a ma haɗawa. A hadisi manzo Allah ya ce la mawdi'u sauti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ma'ajiyar bulalar ɗayanku a cikin aljanna, wurin da zaka ajiye bulala, to yafi duniya da abin da yake cikinta. Ma'ajiyar bulala a cikin aljanna, wurin da bulalan zaka ajiye bulalarka, to yafi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. To kaga ba gami. Amma duk da haka gashi Allah yana nuna maka in ka bar duniyar kar ka damu, zaka tafi zuwa ga abin da ya fi ta alkhairi ne. Da a nuna maka babu laifi dan an haɗa dan a jawo hankalin wanda ake so a jawo hankalinsa. Shi yasa Allah yake cewa kafirai Allahu khairun amma yushrikun. Shin akwai haɗawa tsakanin Allah da mushrikai? Ababen da ake bauta wanda ba Allah ba da kuma shi Allah subhanahu wataala, akwai gami tsakaninsu? Babu gami. Amma duk da haka ce Allahu khairun, Allah ya fi alkhairi ku bautawa, Allah shi ya fi alkhairi wajen samar muku da abin da kuke so da kawar muku da abin da kuke ki, ko kuma ababen da kuke bautawa. Kaga ba wanda zai hada ababen da ake bauta da Allah. Su kansu mushrikan suna cewa Allah ya fi ababen da suke bauta. Suna cewa mallakta huwa ma malak, kai ka mallake shi, labbaika la sharika laka labbaik illa sharikun huwa lak, mallakta huwa ma malak, ko malakta huwa ma malak. Baka da abokin tarayya sai abokin tarayyar da yake dama naka ne, wanda ka mallake shi da abin da ya mallaka baki ɗaya. Su da kansu sun yarda Allah ya fi, sun yarda Allah ya fi ababen da suke bauta. Amma dai dan a jawo hankalinsu Allah ce Allahu khairun amma yushrikun. Haka babu laifi ko da an san wannan abin ya fi wannan, za a iya haɗa tsakaninsu don a ba da misali, ba laifi akan wannan. A taƙaice Allah ta'ala ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Sai ce wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Kuma tabbas idan har kuka mutu, idan har kuka mutu, idan har kuka mutu, abin nan au ko wala in mutum aw qutiltum, idan har kuka mutu ko aka kashe ku, la ila Allah tuhsharun, to tabbas zuwa ga Allah za a tattara ku gaba ɗaya. A nan ta fuskar li'irabi za mu faɗi kamar yadda muka faɗa a baya, wala in mutum za mu faɗi wajen li'irabin ta kamar abin da aka faɗa a ayar da ta gabata. An samu haɗuwar abin nan jawabul qasm da jawabul shart, to an share jawabul shart saboda rantsuwa ta riga zuwa. Sannan kalmar mutum ita ma kamar yadda muka faɗa a baya ɗin nan, zaka iya cewa mittum kuma kana iya cewa mutum kamar yadda muka yi bayani a ayar da ta gabata. Allah ta'ala ne yake cewa in mutum aw qutiltum, idan har kuka mutu ko kuma aka kashe ku, to zuwa ga Allah za a mai da ku baki ɗaya, za a tattara ku baki ɗaya. Ma'ana duk yadda lokaci ya maka tsawo a duniya ko kuma ya maka gajarci a duniya, to ƙarshe dai makomarka shine zuwa ga Allah, makomar mu shine zuwa ga Allah. To idan ya zanto makomar shine a koma wajen Allah, wannan kuma dole ne, to kamata ya ashe dan adam ya kwantar da hankalinsa ya samu natsuwa, tunda ya san in kashe shi aka yi wajen Allah zai koma, in ma mutuwa yayi ba kashe shi aka yi ba, ina zai koma? Wajen Allah zai koma. Kenan kamata ya kwantar da hankalinsa, domin duk wanda ya kasance makomarsa shine wajen Allah, to ai baya jin tsoron zalunci, baya jin tsoron a tauye masa haƙƙinsa. La ya khafu zulman wala hadma. Ko kai ne aka ce dukiyarka tana wajen wane, aka faɗi wani mutum mai amana, zaka ji hankalinka ya kwanta, ai na ba wane kuɗi ya ajiye maka, kuma sai kasancewa wannan nan amintacce ne ba azzalumi ba ne. Me za ka yi? Kwantar da hankalinka za ka yi. Amma idan ka san wani kure ne aka bawa, Kuɗinka yana wajen wani, kuma ka san wani kure ne, hankalinka tashi zai. To in dai har ka san makomarka wajen Allah ne, kuma Allah nan ka san baya zalunci, to kaga ba wani abin da zai daga maka hankali. Balma idan mutum ya kasance mumini ne, to har bushara ake masa iya koma wajen Allah. Allah ya ce wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. Yace wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa'lamu, kuma ku sani, annakum mulaquhu, cewa tabbas ku masu haɗuwa da shi ne. Sai ce wa bashiril mu'mini, kuma ka yi bishara ga masu imani. Ana masu imani ana musu albishirin haduwarsu da Allah subhanahu wataala. Suratul Baqara aya ta 223. Lokacin da manzo Allah ya bawa Aisha labari, yake ce mata man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, duk wanda yake son haɗuwa da Allah to Allah ba yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu, duk wanda ya kyamaci haɗuwa da Allah to Allah ma yana kyamar haɗuwa da shi. Aisha ta ce kulluna yakrahu al-maut, ya manzo Allah kowa fa baya son mutuwa, mutuwan nan fa kowa baya son ta. Tace kuma wa liqa'ullahi yakunu bil mauti, kuma haɗuwa da Allah yana kasancewa ne idan an mutu, ko ba a son mutuwan nan, to ya za a yi da wannan? Sai ya ce mata laysa al-amru kadhalik, al'amarin ba kamar da kika fahimta ba ne. Walakin al-mu'mina idha hadarahu al-ajalu fa bushshira bil janna ishtaqa ila rabbih wa ahabba liqa'ahu. Yace shi mumini idan ajali ya halarto masa, mala'iku suka zo suka yi masa albishir da aljanna, fa abshu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku albishir da aljanna nan da ake muku alkawarinta. Mala'iku suna ta masa albishir, ishtaqa ila rabbih, to zai shaƙu, zai cika da ƙauna da bege zuwa ga ubangijinsa. Wa habba liqa'ahu, sai ya so haɗuwa da Allah, shi ba sai Allah ya so haɗuwa da shi. Wal kafiru, shi kuma kafiri, wal iyazu billah, idza hadarahu al ajal, idan ajali ya halarto masa, bushira bin nari, mala'iku suka yi masa albishir da gidan wuta, albishir suka yi masa albishir da gidan wuta, kamar da Allah ta'ala yake cewa walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi, zuwa ƙarshen ayar. Kaga nan mala'iku barazana suke musu, yau za ku haɗu da azabar wulaƙanci. Lokacin da aka zo ɗaukar ran kafiri, to mala'iku za su yi masa albishir da gidan wuta. Fakariha liqa Allah, saboda wannan sai ya kyamaci haɗuwa da Allah. Fakariha Allahu liqa'ahu, sai Allah ya kyamaci haɗuwa da shi. Bukhari ya fitar da hadisin Kitabur Riqaq, babu man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, da lamba ta 6507. Muslim ya fitar da shi kitabu zikiri wa du'a wa tauba wal istighfar, babu man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, hadisi mai lamba 157, hadisi ne Bukhari da Muslim. Kenan a wannan ayar Allah yana nuna mana cewa makoma zuwa gare shi take duk yanda lokaci yayi maka tsawo, kuma da kowace irin sifa mutuwa ta riske ka, in dai kayi sa'a ta same ka da imani, to zaka koma ne zuwa ga Allah. Komawarka kuma zuwa ga Allah yafi alkhairi fiye da duniyar da zaka bari da abin da yake cikinta. Karkata da hankalinka, sawa'un kashe ka aka yi a filin yaƙi ko mutuwa kai kana mumini a gadon kwanciyarka, zaka koma ne wajen Allah. Kuma ayar da ta gabata an nuna maka abin da yake can din yafi alkhairi fiye da abin da ka bari a duniya. Kaga wannan ba zai daga maka hankali ba. A koyaushe ka buƙaci fita jihadi, za ka fita jihadin ka hankalinka kwance. A duk lokacin da ka buƙaci fita wani abu wanda ba na saban Allah ba, za ka fita hankalinka kwance. In ba mutuwa ta riske ka, to abin da za ka tarar a can ya fi wanda ka bari a nan, matuƙar kana tare da imani. To kaga wannan tasliya ce ba ƙanƙanuwa ba, kwantar da hankali ne wanda ya kai matuƙa. Tasliya ce ga masu imani, domin shi mumini idan ya san cewa makomarsa zuwa ga Allah ne, to zai samu natsuwa, saboda an masa albishir a matsayinsa na mumini cewa in ya je can abin da zai samu ya fi wanda ya bari a nan. Sannan abu na biyu, zai yi tunanin 'ya'yansa da iyalinsa. Allah ya ce wallahu ya tawalla salihin, Allah shi yake jibintar al'amuran mutanen kirki. Lokacin da Umar ibn Abdul Aziz zai rasu, yana da 'ya'ya kusan guda 10. To sai aka ba shi shawara, ai ya kamata ya bar musu wata wasiya Domin bai bar komai ba na dukiya, kuma shi ne khalifan musulunci, kamar ka ce shugaban ƙasa, shi ne ma shugaban daular musulunci gaba ɗaya a lokacin. Aka ce ‘'ya'yanka ba, kana da ‘'ya'ya da yawa, ‘'ya'ya wajen 10 maza, ko baka bar komai ba da za su gada. Sai ya ce a kira su. Aka kira su, suka zo gaban shi suka tsaya. Da ya kalle su sai idansa suka ciko da hawaye. Sai ya ce musu, to kowanne daga cikin ku ɗayan biyu ne, ko dai ya zama mutumin banza ne, to bai kamata in bar wa mutumin banza dukiyar da za ta taimaka masa akan aikin banza ba, ko kuma ya zama mutumin kirki ne, to duk wanda ya zama mutumin kirki, wallahu ya tawalla salihin, Allah shi yake jibintar al'amuran mutanen kirki. Da wannan ya kwantar musu da hankali, kuma ya kwanta ya mutu, bai bar musu komai ba. Mai bayar da labarin hadisi yake cewa na ga ɗayansu, ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya bayar da doki 100 fi sabilillah a fita jihadi a cikin dukiyar da Allah ya bashi. Shi kaɗai ya ba da doki 100 a fita jihadi na musulunci. Kaga wannan ya nuna Allah ya jibinci lamarinsu. To kenan karkata da hankalinka game da abin da ya shafi 'ya'yan da zaka mutu ka baro, matuƙar kana tare da imani, ka musu tarbiyya na musulunci, to kwantar da hankalinka, Allah zai jibinci al'amuransu. Allah ya jibinci lamarinmu gaba ɗaya. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da haɗuwa da Allah, da ya ce la ilallahi tuhsharun, tabbas zuwa ga Allah za a tattara ku gaba ɗaya. Sannan akwai tabbatar da alhashar din, alhasharu yawmal qiyama, za a tara mutane guri ɗaya a farfajiya ɗaya a ranar gobe kiyama. Mutane za su tsaya, za su taso daga cikin kaburburansu, a koro su, a zo a tara su gaban Allah domin su fuskanci sakayya, kowanne a sakanka masa da abin da ya aikata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala in qutiltum abin nan wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Kuma tabbas idan har an kashe ku, idan har kun mutu ko kuma an kashe ku, to tabbas zuwa ga Allah za a tattara ku baki ɗaya. Sai ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Wannan ayar ita ma tasliya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da suka faɗa a baya na suka a janabinsa cewa hallana min al'amri min shay, shin muna da ta cewa ma a cikin al'amarin, abin da mu ko shawarar mu ba a ɗauka, ko mun bayar da shawara ma ba a aiki da ita, ai wannan shi ya janyo muka samu kanmu a wannan halin. Kaga kamar suna tuhumar jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan haka ba a bi shawaransu ba, shi yasa abin da ya faru ya faru. To sai wannan ayar ta zo domin ta yi bayanin halin manzon Allah, halayen manzon Allah, da kuma wato bayanin hikimarsa a wajen jagoranci, da kuma bayanin kyawawan ɗabi'unsa. Hikimarsa a wajen jagoranci, yadda ma ya tsara rundunar yaƙin Uhud, ya nuna ƙwarewarsa wajen iya yaƙi da dubaran yaƙi. An zaɓi masu ƙarfi, mafiya ƙarfi, majiya ƙarfi, aka sa su gaban sahu, sai su ne a gaba don su mai gurbin 300 nan da suka koma. Sannan ya zaɓi mutum 50 wanda kowannensa maharbi ne wanda yake cikakke, in tsuntsu ya biya za su iya ɗauke shi da kibiya. Aka ce to ku 50 ku je ku tsaya akan dutse Jabalin Rumat don kar su zagayo mana ta baya. Sannan da ya zo sai ya koma can jikin dutsen Uhud, ya sa dutsen Uhud a bayansa don ya kare masa bayansa. To kuma ta yadda in sun matso sun baro dutsen Uhud din, to ba su kibiyoyincin za su kare kafirai, ba za su zago musu ta baya ba. Kaga wannan akwai nuna kwarewa wajen tsara rundunar ma. Kuma ya koma gurin da yake nan ne wuri mai tudu, su kuma aka bar su guri mai kwari. Ya zama kuma shi yana fuskantar Madina, su kuma kafiran su suke can ɓangaren Madina, shi kuma shi yake jikin dutse yana fuskantar Madina, ta yadda in an kora su ma sai dai su yi Madina, ba hanyar da za su gudu. To duk wannan a karatun na Rahiqul Maktum, in ba ku manta ba, mun yi bayani ta yadda manzo Allah ya nuna kwarewa wajen tsara wannan rundunar. Shi yasa aka ci nasara a karan farko.
Ana fara yaƙi, musulmi su ne da nasara, saboda an yi tsari da shirin da ya dace. Amma da suka saba wa manzon Allah, sai abin da ya faru ya faru. To kuma sai suka dawo suna waɗancan surutai ɗin wanda ba su dace ba. To a nan sai ake kwantar da hankalin manzon Allah, kuma sai aka shiga ana nuna musu halayensa da kuma yanda ya ƙware wajen iya jagoranci da kuma kyawawan ɗabi'u wanda ya siffatu da su. Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wata rahama ne daga Allah kai laushi a gare su, ka zama mai laushin hali a gare su. Wannan fa'un ɗin atifa ce, ba'un ɗin harfu jarrin ne, ma ɗin za'ida ce, sai dai za'ida ce lafzan wa ma'anan, za'ida ce a lafazi da kuma ma'ana. Ai tufidu ziyadatul ma'ana, tana fa'idantar da ƙarin ma'ana. A lafazi ta zo a matsayin ƙari al-irabi, sannan a wajen ma'ana ma kuma tana fa'idantar da ƙarin ma'ana. Duk da wasu malamai suna kyamar a ce wa wannan lamun ko wani harafi a ce harafi ne za'id, don suna cewa bai kamata ba a ce wani harafi a cikin ƙur'ani ƙari ne. Suna ganin bai dace a faɗi haka ba. Suka ce saboda alƙur'ani babu ƙari a cikinsa, li'anna alƙur'ana la ziyadata fihi. Amma ƙarin da ake faɗa ta fuskar li'irabi ake magana, ba ta fuskar abin nan ba, ana magana ne ta fuskar li'irabi. To in ko ta fuskar li'irabi ne, ai ba matsala, ba matsala, ana samun wannan a larabci, wani harafi ya zo a matsayin ƙari ta fuskar li'irabi. Domin a nan da Allah ya ce fa bima rahmatin, fa bima rahmatin, idan muka mai da ma ɗin ta zama za'ida, rahmatin ɗin ai za ta zama majrura bil ba. Kun gane ko? Tunda kaga ma ɗin nan ai bata canza wasalin rahmatin ba, rahmatin zai zama majrurun bil ba ɗin nan, fa bi sai zama kamar ka ce fa bi rahmatin ne. Ma ɗin nan ta zo a matsayin ƙari saboda bata canza li'irabin rahmatin ba. To wannan yana da yawa a Qur'ani, ya zo a gurere da yawa a Qur'ani. Ciki akwai faɗin Allah ta'ala fa bima naqdihim misaqahum. Kaga fa bima naqdihim, ma ɗin nan za'ida ce. Haka faɗin Allah ta'ala qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Qala amma qalilin, kaga akwai an wanda harfu jarrin ne, sannan ga ma amma, amma sai aka ce qalilin, zai zama majrurun ne bi an. To wannan akwai shi da yawa a Qur'ani. Da haka ziyada din ana magana ne ta fuskar li'irabi. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahama ne daga Allah. Kaga ma ɗin nan ba za ka kore ba, ba za ka ce ma ce ta korewa ba, ko kuma ma ce ta istifhami ko ta nafi ko ta kaza. Kawai ta zo ne a matsayin ƙari don ta ƙara ƙarfafa jumlar. Yace saboda wata rahama ne daga Allah, linta lahum, kai laushi, ka zama mai laushin hali gare su. Aljar wal majrur na lahum muta'alliqun ne bil fi'li linta. Lahum ɗin nan jar ne wa majrur da yake alakantuwa da linta. Yace to saboda rahama daga Allah ne, saboda wata rahama ne daga Allah, tausayawarsa da jinƙansa yasa ka zama mai sauƙin hali, mai laushin hali a gare su. Sai ce walau kunta faddan, walau kunta, law ɗin nan shartiya ce, fi'il shart din shine kunta. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, ina jawabu shart shine lam faddu min hawlika, lam faddu min hawlik. Anan Allah yana faɗar wannan ne yana mai fuskantar manzon Allah da magana, yana kuma bayyana masa ni'imar da ya masa, ya kuma yi wa al'ummarsa cewa saboda wata rahama ne daga gare shi subhanahu wata'ala ya sanya ka ka zama mai sanyin hali, mai laushin hali a gare su. Ai fa bi sababi rahmatillahi laka wa li ummatika, saboda sababin wata rahama daga Allah a gare ka da al'ummarka, linta lahum, ai kunta layyinan lahum, ka zama mai laushin hali a gare su. Layyinan fi maqalika, layyinan fi julusika, layyinan fi muqabalatika, mai laushi a cikin maganarka, mai lausasawa a cikin magana, mai lausasawa a wajen zama zamantakewa, mai lausasawa a wajen fuskantar juna. Kakan fuskanci mutum da wato da tattausan hali da sakakkiyar fuska. Haka kuma ka zama linta lahum fi kulli ahwali, ka zama mai tausasawa a gare su a dukkanin halayenka. Ma'aiki sallallahu alaihi ya kasance min ashalin nasi khuluqan wa akramihim nuzulan, ya zamo duk ya fi mutane sauƙin hali, sauƙin ɗabi'a da hali, kuma ya fi su karamci. Allah ta'ala ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, Kuma tabbas kai kana kan khuluqin azim, manya-manyan ɗabi'u kyawawa. To a nan da ya ce fa bima rahmatin min Allah, saboda wata rahama daga Allah, sai aka jingina rahamar zuwa gawa, zuwa ga Allah, domin shine wanda ya masa falala da wannan halin, da wannan ɗabi'ar abin nan ta girma, wannan ɗabi'a ta daraja, Allah ne ya masa falala da ita. Sannan kuma jingina ta zuwa ga Allah yana fa'idantar da girmanta, yana nuna cewa rahama ce wadda take mai girma. Da zaman faɗa cewa jingina abu zuwa ga mai girma yana nuna girman abu, shi yasa aka jingina rahamar zuwa, aka ce fa bima rahmatin min Allah, dan a nuna girman rahamar, kuma a nuna wannan falalan da ta zo daga Allah ne. To saboda wannan rahaman ne linta lahum, ka zama mai lausasawa a gare su. Damirin yana komawa zuwa ga sahabban manzon Allah. Linta lahum, ka zama mai laushin hali a gare su, su sahabbai da kuma wanda suka biyo bayan su, domin duk wannan abin nan din, wannan tattausan hali na manzon Allah zai amfani su sahabban, kuma zai amfane mu mu, domin a wajen shar'antawar manzon Allah, shari'an zai shar'anta mana ita saboda sauƙin halinsa, to zai zo mana da shari'a ne wadda take sassauka. Da haka wannan sauƙaƙawa ta manzan Allah da lausasawa ta manzan Allah ba wai ta shafi sahabbai ba ne kaɗai da ya rayu da su, hatta mu a wajen shar'antawa wannan sai mun moru da wannan ɗabi'a mai kyau ta manzan Allah, kuma har zuwa tashin alkiyama. Da haka kasancewar wato manzan Allah an ni'imta shi da wannan ɗabi'a mai kyau, to wannan ɗabi'ar za ta zanto rahama ce gare shi, shi manzan Allah, sannan kuma ta zama rahama ga sahabban da suke tare da shi, sannan kuma ta zama rahama ga al'umma baki ɗaya, domin wannan ɗabi'an ce za ta sa su so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su riƙa samun natsuwa da shi, sannan mu'amalansa da su ko mu'amalan su da shi ta zama mai sauƙi, ya zama ana yin mu'amala a cikin sauƙi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan aka ba shi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, sai ya zaɓi mafi sauƙi, kamar da Aisha ta faɗa, la yukhayyaru baina shay'aini illa ikhtara aysarahuma. Ba a taɓa ba shi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba, wannan yafi sauƙi, wannan kuma yafi tsanani, face sai ya zaɓi mafi sauƙin, ma lam yakun ithman, matuƙar sauƙin ba zai janyo zunubi ba. In an ba shi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, yakan zaɓi mafi sauƙi, saboda wannan ɗabi'a da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta shi da ita. Kenan a cikin wannan akwai bayanin rahamar Allah subhanahu wata'ala game da annabinsa da kuma al'ummarsa baki ɗaya, ta yadda Allah ya sanya shi ya zama mai laushi, mai laushin hali, mai sauƙin ɗabi'a, wanda kuma wannan rahama ce gare shi da al'ummar. Sannan ana nuna cewa ya kamata ga duk wanda zai jagoranci mutane ya zama layyinul janib, ya zama yana da wato tattausar ɗabi'a, domin ya ci karo da wannan rahama ta Allah. Domin idan mutum ya zama yana da ɗabi'a mai sassaukar ɗabi'a, to wannan zai zama rahama ce ta Allah a gare shi, shi ma yana daga cikin wanda Allah ya masa rahama. Tunda har Allah ya sifata wannan ɗabi'a da rahama ga manzon Allah, ashe duk wanda ya sifatu da ita, shi ba za ta zama mai rahama a gare shi. Kuma dalili akan wannan a bayyane yake, manzon Allah shine shugaban mutanensa, bal shine shugaban al'umma baki ɗaya. To sai Allah ya lausasa ɗabi'arsa, ya zama mai tattausan hali, domin ya zama rahama gare shi da kuma rahama ga al'ummarsa baki ɗaya. Sannan ana nuna mana cewa shi tattausan hali ya fi wato kakkausan hali, haka ne ko? Tattausan hali ya fifici hali wanda yake kakkausa, kuma fifiko wanda yake mai yawa, domin Allah ya ambace shi da suna rahama. Shi mai tattausan halin Allah ya kira shi da suna rahama, fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Kenan tattausar ɗabi'a ta fi kakkausar ɗabi'a. Duk da malaman fiqhu, Allah ya ji kansu da rahama, lokacin da suka ambaci abin da ya dace alƙali ya sifatu da shi, ɗabi'un da ya dace alƙali, abin da ya dace ga alƙali ya sifata da su na ladubba, suka ce yambaghi an yakuna layyinan min ghairi da'fin. Ya kamata alƙali ya zama mai laushin ɗabi'a, amma ba tare da rauni ba, kada laushin ya janyo rauni kuma.
Suka ce li'anna ba'da an-nasi qad yakunu layyinan wa yakunu bi sababi linihi da'ifan, ya zama da'ifan ghayra hazim. Yace domin ana samun wasu daga cikin mutane yakan zama mai tattausar ɗabi'a, wadda fuqaha suke faɗar wannan, zai zama mai tattausar ɗabi'a. To saboda wannan tattausar ɗabi'ar kuma nan sai ya janyo masa rauni, ya zama baya da dagiya akan al'amurra. An gane ko? Baya dagewa akan al'amurra, sai ya zama komai aka faɗa shi kenan sai ya, saboda laushinsa, kuma kowa zai iya taka shi, kowa zai iya lakace masa hanci dan an san mutum ne mai laushin hali. To ba irin wannan ake nufi ba, ba irin wannan laushin ake nufi ba. Sai zama wannan tawaya ne a cikin ɗabi'ar ta tausasawa. Sai zama wanda Allah ya bashi wannan ɗabi'ar ya zama mai taushin hali, amma kuma taushin nashi a sai aka samu abin nan wuce gona da iri, taushin ya yi yawa har ya zama kowa zai iya taka shi baya ca komai, kowa zai iya lakatarsa bai iya ca komai, kuma in an zo masa da alƙalanci ba ya iya tsayawa ya ɗauki matakin da ya dace. To wannan sai ya zama ɗabi'ar talaushi ta zama abin zargi. Da aka suka ce abin da ya kamata ga alƙali an ya kuna layyinan ma'al Hazmi, ya zama ɗabi'ansa tana da laushi amma kuma tare da dagiya. Idan gaskiya ta zo a zartar da ita ba tausayawa, in dai gaskiya ta zo a zartar da ita ba sassauci. Shi kuma ƙarfi idan aka yi amfani da shi a gurinsa, shi kuma shi ma kuma yakan zamo abu mai kyau. Wato ƙarfi da kaushi idan aka yi amfani da shi a gurin da ya dace, shi ma kuma wannan abu ne mai kyau. Domin alƙuwa fi mawdi'iha hikma, suka ce ƙarfi a gurin da ya dace a nuna ƙarfin hikima ne wannan. Shi yasa mai ishiriniya yake cewa fasasa bi dhakal qauma linan wa shiddatan, da wannan manzon Allah ya jagoranci mutane, ya ce fasasa bi dhakal qauma linan wa shiddatan, ya jagoranci mutane da tausasawa wadda ita ce asalin ɗabi'arsa, wa shiddatan kuma wani lokacin da mai tsanantawa a gurin da ya dace a tsananta, zafafawa a gurin da ya dace a zafafa. Shi yasa wani lokacin in an taɓa tauhidi manzo Allah in ya zabura sai idansa sun yi ja, jikinsa ya canza, ya faɗi magana masu kaushi cewa Abu Zar innaka mur'un fika jahiliya, aka gaya masa magana mai kaushi saboda guri ne da ya dace a yi wannan. Da haka ɗabi'ar laushi kar ta zama laushin ya yi yawan da har mutum ya zama baya iya ɗaukar mataki saboda lausasawarsa, har baya iya ɗaukar mataki. Gidansa yadda aka ga dama ake yi, iyalinsa yadda ta ga dama take yi, bai iya hana ta, bai iya sa ta saboda laushinsa. To wannan abun zargi ne. Shi kuma tsanani in an yi amfani da shi inda ya dace, to wannan kuma shi kuma hikima ne. Kun gane wannan? Amma idan aka yi amfani da shi gurin da bai dace ba sai zama abin zargi, kamar da lallausar ɗabi'a ma idan ta wuce gona da iri sai ta zama abin zargi. Abin da yake shine hikima, wato a haɗa kowanne da abin nan ɗinsa. Laushin ya zamo za a haɗa shi da dagewa, kar ya zama mutum ya yi sakaci ƙwarai. Sannan kuma ɗabi'ar kaushin kuma a yi amfani da ita a inda ya dace, to shi ma wannan hikima ne. Ban san ba in bayanin ya fito. Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, to saboda wata rahama ne daga Allah ka zama mai sauƙin hali, mai laushin hali a gare su. Sai ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Wannan jumlar akan ta za mu tashi, ko daga kanta za mu tashi insha Allah a darasi mai zuwa in Allah ya kai mu. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar a manta da taimakon Sunna TV.